Labarina na yau, hikayar Shehu da almajiransa. Wata rana Shehu ya tara almajiransa yana koya musu karatu. Sunan darasin, falalar mutuwar shahada. Shehu ya ce musu, duk wanda ya biyo ka da makami a ƙoƙarinka na kare dukiyarka ya kashe ka, ka yi shahada. Duk wanda ya biyo ka da makami a ƙoƙarinka na kare mutuncin iyalinka, ka yi shahada. Duk wanda ya biyo ka da makami a ƙoƙarinka na tsare mutuncinka ya kashe ka, babu makawa ka yi shahada. Katsam ba a kwana da yawa ba sai ran nan rigima ta haɗa Shehu da wani bamaguje a kasuwa. Kayya kayya kayya, bamaguje ya zara wuƙa tsirara takobi. Shehu na ganin haka sai ya rintuma a guje. Bamaguje ya ce da Allah gama in ba da kai ba, ya bi Shehu a guje, gudu suke iyakar ransa har suka keto ta tsakiyar makarantar nan da yake koyarwa. Almajirai suka hango malamin su na gudu suka ce, la malam, malam ka tsaya kai shahada, malam ka tsaya kai shahada. Ina malam bai tsaya ba. Malam da ƙyar ya tsira da ransa. Shikenan washe gari malam na fitowa sai ce, ehem ehem, saboda haka yau sunan karatunmu falalar gudun ceton rai.